Masu sauraron mu, barka da wannan lokaci. Barka da kasancewa tare da mu inda muke karanto muku littafin mu mai suna Zinariya, wanda Maman Faruk ta rubuta. Ku kasance tare da mu. Yunƙurawa na yi da niyyar tashi, nan na ji ni shakaf. Zaro idanuwa na yi da sauri ina ƙoƙarin miƙewa da ƙarfi don na ji wani abu mai ɗumi yana bin tsakanin cinyoyina. Na shiga uku na. Me zan gani? Wayyo Allah, an yanka ni. Wayyo innarmu, an sayar miki da zinariya. Ihu nake kurmawa da iya ƙarfina. Dukkaninsu suka shigo ɗakin a rikice. Aisha tana faɗin, "Ke dalla rufe, duk kin cika mana kunne. An yanka mutum sannan a ce kar ya yi kuka? Na rantse da Allah sai an dawo min da jinin jikina tare da naman da aka ɓantala a cinyata. Na rantse ba zan yarda da wannan muguntar ba ake shirin yi mini. Na ƙarasa maganar ina hararar su tare da murguɗa baki. Iko sai lillahi. Ke kuma Salima, wacce aka ɗauko miki kenan? Allah shi kyauta. Cewar Aunty B. Salima da shigowarta kenan ta ce, "Ba naman cinya ba, kanki za a cire, mayya da idanuwa kamar na mujiya. Yarinya duk ta ishi mutane. Ni da na san haka kike da hauka, ina zan ɗauke ki aiki? Ai wallahi ki sauko ki zo ki wuce, dan daga nan za a mayar da ke inda aka ɗauko ki." Na rantse da Allah babu mai ƙarfin halin da ya isa ya cire mini kai. Kuma sai an biya ni kuɗin albashina na wannan watan. Don innata ta ce ba a tura musu kuɗi ba. Ko a bani kuɗina ko kuma wallahi na hana mutum sukuni. Tsaki ta yi tare da barin ɗakin. Aunty B ta ce, "Ke da Allah bar shashancin nan, girma ne ya zo miki." Girma? Wani irin girma ne bayan kuma wannan girman da nake da shi? Ke ki kalle ni ɓakutuwa, na ciko ta ko'ina? Tagumi Aunty B ta yi tana kallon Zinariya. Ga abin dariya amma takaicin halinta ya hana ta darawa. Hannun Zinariya ta kama suka shiga toilet. Ta ba ta auduga tare da nuna mata yadda za ta yi. Da yatsu biyu ta ɗaga audugar tana mishi kallon mamaki. Iye, iko sai Rabbu. Wannan bala'in kuma daga ina? Ni ce zan saka wannan a jikina kalan aje a mini satan kayan hanjina? O'o, wallahi ba ni iyawa da wannan abar. Riƙe da haɓa Aunty B ta ce, "In baki saka ba haka za ki ta yoyo." Yo me a ciki? Ba gwara jinin ya yoye ba da in tara da wannan abar a zo a yi mini warwason kayan hanji? Ke fa da kanki za ki yi flushing ɗin shi idan kin gama. Fulo ne? Eh lallai, yadda za a ji daɗin kwashe 'yan hanjin kenan. Da Aunty B ta gaji da shirmen Zinariya, fita ta yi daga toilet ɗin. Ni na rantse ba zan saka wannan abar ba. Ta ƙarasa maganar tare da yin wurgi da shi. Ɗan kwalin kanta ta cire tare da rabawa biyu, ta cusa ɗaya tare da mayar da ɗayan kanta. Tana murguɗe murguɗen baki ta fito. Ko da ta yi arba da abinci bata tsaya tambayar na waye ba, ta ɗauka ta fara ci. Aunty B ta miƙo mata magani, tana gamawa suka bar asibitin zuwa masaukinsu. Da yamma suka ɗunguma zuwa asibitin da za a yi wa Salima aiki, inda likita ya yi mata gwaje-gwaje tare da ɗora ta akan magani kafin nan da kwana 5 za a yi mata aiki. Ita dai Zinariya an bar ta da yatsine-yatsine saboda warin asibitin ya ishi hancinta. Da lokacin sallar magariba ta yi, ta je ta yi za ta yi sallah. Aunty B ta ce, "Babu fa halin yin sallah 'yar nan." Sheƙeƙe Zinariya ta kalle ta tare da haɗa kai da wuya tana faɗin, "Kamar ya babu halin yin sallah? Kafurta ni kike son yi?" Aunty B ta ce, "Ai ba maraba. Duk wanda yake cikin wannan yanayin bambancin shi da kafiri kaɗan ne." Yanzu kina nufin na fita daga musulunci ko? Shakka babu. Riƙe haɓa Zinariya ta yi tana faɗin, "Taɓɗija. Lallai sai na yi shari'a da duk wanda ya yanka min cinya." Zama ta yi shiru tare da rabka tagumi da hannuwa biyu. Tana tunanin hanyar da za ta bi don ta koma gida. Ita gaskiya ba za ta iya ci gaba da zaman wannan wurin da aka kawo ta ba. Tana zaune tana mita cikin ranta har ta fara barci a zaune. Aunty B ce ta tashe ta ganin yadda take gyangyaɗi.
Bayan kwana 2 ta samu tsarki, a cewarta ba za ta fara sallah ba sai ta yi wankan shiga musulunci. Haka kuwa aka yi, domin sai da ta yi wankan kafin ta fara sallah. Yanzu ta tsiri fita farfajiyar hotel ɗin ne don ta ce ba ta iya zaman wuri ɗaya. Saboda baƙin hali irin na Madam Salima, haka take saka ta wanke musu toilet da gyaran ɗaki, bayan kuma akwai ma'aikatan da suke gyarawa. Amma haka ta hana su, ta ce ita tana da mai aikinta. Don baƙin hali a yi ta saka mutum aiki bayan ga su nan da ma'aikatansu. Ko abinci ta ci sai dai ta saka mutum ya zo ya kwashe kwanuka ya fito da shi. Zinariya ke magana tana tafiya har ta fito wajen hotel ɗin. Lokacin ƙarfe 9 na dare ta tsaya gaban wani shago tare da harɗa hannuwa tana kallon yadda mutane ke ta harkokinsu ba mai shiga sabgar wani. Gefen shagon ta je ta tsaya tana kallon wuta mai launi da ke juyawa yana haskawa ilahirin kayan shagon. Tsawon minti 3 tana nan tsaye bata ankare ba sai ji ta yi an fisgo ta da ƙarfi tare da toshe mata baki aka tura ta cikin mota. Mutsu-mutsu take yi tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da aka yi mata, amma ina. Ji ta yi an shaƙa mata abu a hanci wanda tunda ta shaƙa bata sake sanin inda kanta yake ba. Sai bayan kwana 3 da aka watsa mata ruwa masu sanyi ta buɗe idanuwa a firgice da ihu. Na tsinci kaina cikin wani ɗaki mai girma da faɗin haske. A lokacin da na yi arba da yara tsarata da waɗanda ba su kai ni ba cikin mummunar shiga. Hankalina ya yi mugun tashi. Ina kallon yadda ake yage kayan jikinsu ana duba halittarsu. Nan na ji cikina ya sake ɗurar ruwa. Shi kenan ta faru ta ƙare. Ta tabbata dai wannan matar sayar da ni ta yi. Wayyo innata. Gaba ɗaya sai suka juyo suna kallo na. Matar da na ga tana duba ƙirjin yaran na ga ta nufo inda nake tana ɗaga hannu alamar me ya faru. Kafin ta fara magana da harshen da ba zan iya cewa ga abin da na tsinta cikin maganganunta ba. Mannewa na yi jikin bango yayin da jikina ya ɗauki mugun kakkarwa. Inna lillahi, ina aka kawo ni? Ina ne nan? Tambayar da nake ta yi kenan cikin ihu da hayagaga. Amma duk cikin waɗannan matan babu wacce ta yi zarrar bani amsar da nake son ji. Ita tana nan tana wasu yarukan da ban gane kansu ba, yayin da ni ma nake yaren da na fi ƙwarewa a kanta. Ina kallon yadda ake yi wa yara 'yan ƙananu yara alluran da ban san ko na menene ba. Ɗirka-ɗirkan mata ne guda biyar masu ji da ƙarfi suke finciko yara tare da danna musu allurori. Idan kuwa ka ƙi ba da haɗin kai, da duka ake haɗawa. Yau ne na ga bala'in da ban taɓa gani ba tun da nake a rayuwata. Ina kallo da zarar an gama tsikara musu allura zubewa suke a ƙasa suna ihu da birgima. Wanda daga ƙarshe sai su ɓingire da barci, daga haka sai a ɗauki yaran a fita da su zuwa wani ɗaki. Inda nan ne za a kula da su a dinga ba su cimar da zai ƙara musu lafiya ya sake fitowa da halittar jikinsu cikin sati 2. Kafin a fita da su zuwa wani gida inda a nan ne za a baje kolin su, kowa ya zaɓi wacce ranshi ya yi masa. Cewar matashiyar da ke zaune a gefena. Cike da razani mai haɗe da ɗimbin mamaki nake kallonta. Sannan na matso kusa da ita ina faɗin, "Ke Bahaushiya ce?" Ture ni ta yi da hannunta tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana faɗin, "Idan kina son kanki da lafiya, kar ki yarda ki zo kusa da ‘yar uwarki ko ki nuna jin ƙai da tausayinki gare ta. Idan kuwa aka fahimci kun san yaren juna ko wata shaƙuwa ta fara shiga tsakaninmu, shi ma wannan wani hukunci ne mai zaman kansa. Don haka za a wurga ki a ɗakin gardawan maza su yi miki wulaƙancin da sai kin kai wata kina jinyar kanki. Gwara ki ci gaba da yi musu yaren da kika iya kafin ki fahimci nasu yaren." Shiru na yi ina juya wannan mugun lamarin cikin zuciyata. Sai da mata suka fita kafin ta ɗago kai. Nan na ƙare mata kallo. Ita ma dai yarinya ce amma za ta kai 19 zuwa 20. Ga ta fara tas kyakkyawar Bafulatana, saɓanin ni da nake nan baƙa. Yau kwananki 5 kina cikin barcin da aka saka ki. Ke kuwa wani ganganci ne ya kawo ki wannan duniyar da take cike da zalunci haɗe da son zuciya? Kin san rashin imanin da ake nuna wa 'ya'ya mata ko musamman mu da muka fito daga Najeriya?
Me ya kawo ki Japan har da za ki faɗa harkan karuwanci? Ya subhanallah, karuwanci? Ni da nake Egypt, me kuma nake a nan? Ni fa daga tsayawa a bakin shago na ji an toshe min baki tare da fisgo ni, ban sake fahimtar komai ba sai yanzu da na buɗe idanuwana na tsinci ni a nan. Wani irin dariya ta yi tare da faɗin, "Siyar da ke fa aka yi, kamar yadda ake safara daga Najeriya haka ke ma aka yi miki." Ba shakka wannan muguwar matan za ta aikata kamar yadda ta faɗa. Wace ce? Madam Salima, matar da nake yi wa aiki. Mun zo ne da sunan za ta karɓi magani ne ko za a mata aiki ne, ni ban sani ba. Wato shine wannan matar za ta yi safara ta zuwa nan. Shine za ta buga mini tambarin da har na mutu na bar wa dangina da zuri'ata mummunar tabon da ba zai taɓa goguwa ba kenan. Wai me yasa imani ya yi wa mutane ƙaranci ne? Ba ki da iyayen da za su tsaya miki ne? Ni da nake ‘yar talaka daga dangin uwa har na uba, innarmu ke ɗawainiya da mu domin babanmu ba ruwan shi da sauke nauyin iyali. Innarmu ke fita ta nemo mana abin da za mu ci, a haka ta saka mu makaranta mu huɗu. Kin san hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole dukkanmu karatun ya tsaya daga firamare. Yayuna mata kowa na neman kuɗi don a taru a rufa wa juna asiri. Wannan dalilin ya sa ni ma na fara aiki fa duk don abin ya yi wa innarmu sauƙi. Innarmu na son mu, haka ma babanmu baya ƙaunar wani abu ya taɓa mu. Amma hakan fa ba shi zai sa ya saya miki ko da takalmi ba ne idan sallah ta zo. Duk ya bar ɗawainiyar kan innarmu. Ban san halin da za su shiga ba idan suka fahimci bana nan. Numfasawa na yi kafin na ci gaba da faɗin, "Babanmu ba zai taɓa barin Madam Salima ba muddin ya ji labarin ta sayar da ni. Domin kuwa za ta sha terere, don duk inda ya zauna sai ya yi wannan batun." Kallon matashiyar na yi jin ta tuntsire da dariya. Ba fa zai iya shari'a da masu kuɗin nan ba. Ƙarshe ma za ta iya cewa ita bata ma san wata mai aiki ba. Ke dai ki yi addu'a Allah ya fitar da ke. Kash, masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓa za mu dasa aya. Sai ku tara da mu a shiri na gaba. Sha'awanatu Abdullahi ke cewa mu tara wani lokaci.